Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Abdul Kadir Haladu Kiyawa ke muku sallamar tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Ilimi Hasken Rayuwa daga sashen Hausa na Radio France International. A wannan mako shirin ya yi duba ne kan tsarin ilimin kimiyya da fasaha tsantsa haɗe da lissafi, wato STEM education a Turance. Tsarin ilimin kimiyya da fasaha tsantsa haɗi da lissafi shine tsarin da ya haɗa dukkan wani ilimi, basira ko hazaƙa da fikira ta ɗan adam wadda yake amfani da ita domin ya gudanar da harkokinsa na yau da kullum waɗanda za su inganta rayuwarsa. Mafi yawancin ƙasashen duniya da suka ci gaba na ba wannan tsari na ilimin kimiyya da fasaha tsantsa haɗe da lissafi fifiko a makarantunsu. La'akari da yadda kimiyya da fasaha a wannan zamani suka zama ginshiƙin ci gaba a sararin wannan duniya. To amma la'alla mai sauraro ya ce, wai menene kimiyya kuma menene fasaha? Ga Farfesa Garba Sha'aibu na sashen nazarin ilimin kimiyya da fasaha a Jami'ar Bayero ta Kano da ke tarayyar Najeriya.
Ita kimiyya shine science, ana nufin wani ilimi ne wanda yake ana samun shi sakamakon bincike da aka yi mai zurfi na nazari na dukkan wani abin da ya shafi halitta. Saboda haka zai iya zamantowa halittar jikin ɗan adam ce, shi kanshi ɗan adam ne, hasken rana ne, tunanin mutane ne, menene duk da sauransu. Idan kuma aka ce fasaha, ana nufin ita wannan ilimi da aka samu sakamakon bincike, to a aiwatar da shi. Aiwatar da shi ko aiki da shi, shi ake nufi fasaha, shi ne ake nufi technology.
Da fatan mai sauraro ya fahimci menene kimiyya da fasaha. Da haka kuma za mu koma kan gundarin maudu'in da muke tattaunawa a kai, wato STEM education, da yadda yake a ƙasashen da suka ci gaba da kuma yadda yake a Najeriya. Da farko dai za mu fara da sanin menene shi kansa ilimin kimiyya da fasaha tsantsa haɗi da lissafi. Ga Farfesa Garba Sha'aibu.
STEM education an haɗa waɗannan ɓangarori ne na ilimi wanda ya shafi shi kimiyya shine science, technology shine fasaha, da kuma engineering wanda kamar dama Bahaushe engineering ɗin yake cewa, da kuma mathematics shine lissafi. To waɗannan ilimai guda huɗu da aka haɗa ake son a koyar da a koya. To ya samo asali daga farko-farkon 1990 kamar yadda na ce, ga shi kuma wannan mutumin da ake cewa Charles E. Bally, mutumin Amurka. Wani tsari ne da aka ɗauke su a haɗe a dunƙule, aka dunƙula science, technology, engineering, mathematics domin a koyarwa da ɗalibai shi.
Shirin Ilimi Hasken Rayuwa kuke saurara daga sashen Hausa na Radio France International. Mai sauraro, kana iya sake sauraron wannan shiri idan ka garzaya shafinmu na intanet kan adireshin hausa.rfi.fr. Za kuma ka iya zuwa shafinmu na Facebook da kuma YouTube don sauraron hirarraki da shirye-shiryen da suka gabata, ko ma kallon bidiyon da muke sanyawa.
Ku daina sa ‘ya'ya talla babu ilimi, wannan rashin ganewa ne. Mene tsarin waƙa ƙasanmu na wagtan suke.
A sa yara firamare su soma karatu kilasi wa'in daga nan har zuwa kila su sabin har zuwa ƙarin ilimi. Sakandare koko dai su zo ATC.
Ko su zo TTC ko Adiba.
Ko ATC.
Ko su zo TTC ko Adibar Teachers Kwaleji. Nene tsarin waƙa ƙasanmu na wagtan suke fuskar.
Mun gane sai da ilimi aka arziki mutane da nan duniya da gobe kiyama. Mu tabbata kowa zan ba shi da ilimi ba mu dai ga riba ta ba da shi da jaki.
Mina raba sai in ba zan rashin bindin nan ba.
Madalla. Da haka kuma za mu koma ga Farfesa Garba Sha'aibu domin sanin yadda STEM education yake a ƙasashen da suka ci gaba.
Shi ya ba Rasha dama a 1959 har ta je ta sauka a sararin samaniya. Da wannan saukar da ta yi a 1959 ya ba Amurka ban mamaki.
Domin a lokacin ita Amurka tana ganin ai ba wata ƙasa kamar ta a duniya. Shekara guda daga 1959 zuwa 1960, bar an yi wancan na Rasha a September, a October 1960 ita ma Amurka sai ta yi ƙoƙari ta ga cewa ita ma ta je. To wannan sai ba su dama suka dinga gasa tsakaninsu. Ita Amurka sai ta ga cewa ai ta samu wannan ci gaba ne sakamakon ƙarfin gwiwa da ta ba science, technology da mathematics. To saboda haka ita ma sai ta dawo duk ta revising ɗin tsarin koyarwa na ɓangaren da ya shafi science, chemistry, biology, physics da mathematics. Saboda haka ta samu yadda za a samu fahimta ci gaba na cewa yau ita ma za ta je sararin samaniya. Tun daga nan suke ta gasa tsakaninsu har ya zuwa yanzu ba su daina ba.
To ai dama tsere ba zai ƙare a tsakaninsu ba, tunda dai a kulli yaumin ƙara samun ci gaba ake yi ta fuskar kimiyya da fasahar. Shin, koya abin yake a tarayyar Najeriya?
Samu ci gaba na abin da ya shafi hanyoyi da dama na ci gaban zamantakewa tamu a tsakanin birni da karkara, wanda a da za a ga cewa biranenmu ba haka suke ba, abin da ya shafi gine-gine da sauransu, haka ma ƙauyukanmu. Sannan su kanshi ci gaban ƙasashen duniya ma ya canza da yawa, ballantana ma mu nan Najeriya. Sannan abin ilimin kimiyya da fasaha shi ya haɓaka ɓangaren abin da ya shafi lafiya. Wannan a dunƙule gwamnati sai ta shigo ciki da jama'a. To mu kuma wannan shi muka rasa.
Duk da rasa tallafin gwamnatin Najeriya a wannan tsari na STEM education, to amma za ka ga akwai ɗimbin yara masu fikira da basira a faɗin ƙasar. To bari mu karkare da hirar abokin aiki Nura Ado Suleiman da wani yaro mai suna Halifa Aminu, ɗan jihar Kano a tarayyar Najeriya, wanda ya ƙirƙiri na'urar Ghana Bomb da kuma wata na'ura da ke taimakawa makafi su yi tafiya ba tare da sanda ko ɗan jagora ba. Ga yadda zantawar tasu ta kasance.
Ya zuwa yanzu, me da me ka samu dama ka ƙirƙira?
Zuwa yanzu na ƙirƙiri abubuwa tun daga farko irin su jirage, su gidan rediyo, na'urar checking bomb, na'urar kashe network, sai wannan na'urar da take taimakawa makafi su yi tafiya ba tare da sanda ba. Wannan su ne best abubuwan da na ƙirƙira.
To ka san duk wani lamari da ya shafi fasaha da kimiyya, ko kuma in ce kimiyya da fasaha, za ka ga ba a rasa shi da 'yan matsaloli nan da can. Batu ne da yake buƙatar ƙarfi na tattalin arziki. Shin akwai wani ƙalubale da kake fuskanta yanzu haka?
To babban ƙalubale na shine rashin kayan aiki. Shi ne yake min cikas, yana ɓata min rai sosai. A baya abubuwan da ni ba a nuna min ƙarfin gwiwa a kan abun, har ta kai ga abubuwan zan dinga rugurguza su in na haɗa.
Me kake buƙata yanzu?
Ina so gwamnati ta ɗau nauyin karatuna, komai da komai ta ɗau nauyi. Duba wannan talent ɗina.
To menene burinka zuwa nan gaba?
A koyaushe burina na ga na yi kamfani, duk wani kayan electronics na na'urori ya zamana ta ɓangaren mu ake yin su, ɓangaren Arewa.
Daga ƙarshe, wace shawara za ka ba wa sauran yara kamar ka, musamman waɗanda ke da basira makamanciyar taka?
Tsaya su karatu, su dage a kan abun. Duk wanda ya san yana da talent ya duba talent ɗinsa, ya dage, ya ga me ya kamata ya ƙirƙira kuma ya fitar da shi, ya nuna duniya baiwarsa.
Da fatan sauran yara masu basira irinka sun ji kiranka, wanda kuma da haka ne muke karkare shirin a yau. A madadin abokin aiki Nura Ado Suleiman da ya taimaka matuƙa wajen kawo muku wannan shiri, da ma sauran abokan aiki a nan sashen Hausa na Radio France International, Abdul Kadir Haladu Kiyawa ke cewa ku huta lafiya.